Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 52 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tana nan zaune Baba Karami da Amadu suka shigo, su ma nan gabanta suka zube. Baba Karami ne fara magana. Momi, ina yini? Lafiya kalau, ya hakurin mu? Bayan ya amsa gaisuwar ta dubi ta ce, kai kuma ba da kake ta muzure haka? Dariya ya ce, Momi, Anti Baraka ce ta ɓoye ki ko? Baba Karami ya ce, ko gaisuwa sai tambaya? Momi ce dariya ta ce, ita ce, akwai magana ne? A'a wallahi Momi, ta yi min daidai, godiya ma nake so na sake yi mata. Ta jijjiga kai ta ce, Allah shirye ka kai dai. Nan suka zauna suka yi ta hirarrakin su, jima haka dan su Baraka suka fito, aka yi ta hayaniya ana raha. Aka zubo abincin rana duk suka ci, suka yi sallah azhar. Haka haka har yayi Shafa ta zo ta same su, aka ci gaba da hira. Sai da aka yi kiran sallar lasar, Momi ta ce ya kamata su koma gidan makoki ko don su yi wa Baba Aliko kara. Nan da nan suka fara shirin tafiya. Ta dube ta ce, Momi, ba za mu tafi gida ba? Ta dariya ta ce, to ai mai gidan cewa yayi na fita, bai zo ya ce na koma ba. Ya sunkuyar da kai murya kasa kasa ya ce, haka ne. Ta ce, kada ku damu, ai yanzu kun san inda nake, bar na ba ku lamba ta ma. Ma yi waya in an jima. Zara tana daki wajen su Fatiya, don haka Momi ta kwala mata kira, ta fito ta ce, ina gani, ki kawo min wayata na ba su lambar ko ki gaya musu. Madi ya ce, Momi, wai ke ce innan? Ta dariya ta ce, to an gaya maka kowa bature ne irin ka? Zara ce ta karaso kusa da ita ta zauna ta kwantar da kanta kafaɗar Momi. Ta ce, gaya masa da inna mu Fulani ne. Kafin Momi ta ce wani abu ya bushe da dariya ce, shi yasa Hausar ma kuke yi da Fulatanci. Suka bushe da dariya ga baki ɗaya, ita kuma ta ƙara shan kunu. A nan Fatiya ta zo wuciya ta dube ta ce, in dai yayi Madi ne kika biye masa yanzu zai manna miki hauka, ki bar shi kawai, malejin sa muke yi. Suka sake bushewa da dariya. Baba Karami ya mika mata wayar shi yana faɗin, rabu da shi kin ji, samun lamba nan. Ta karɓi wayar ta saka mashi lambar ta mika masa ta ce, ina za ka saka mata ba Momi ba. Ya karɓa yana murmushi ya ce, an gama ai, daga yau mata koma inna. Khalifa ya ce, ikon Allah, muna zaune an ƙwace mana uwa har an canja mata suna. Momi ce ta lakace masa hanci ta ce, kuma an fi ku matsayi ba? Kafin su amsa ta dubu Baba ta ce, kaga wannan surutun ba karewa zai yi ba, ku tashi koma kada su tashi ba ku isa ba. Suka min sallama suka shiga mota suka koma gidan makokin. Suna fita Baraka ta miƙe ta ce, mu ma ai sai mu kama hanya kada mu yi dare. Rabu ce ta miƙe ta fara neman mayafinta, ya Shafa ta dube ta ce, ban gane ba, wai Jigawan zaki koma? Ta matsa kusa da ita sannan ta bata amsa, can zan koma yaya. Ta kalle ta suka haɗa ido ta sunkuyar da kanta. Shafan ta ce, na zata tunda kin zo shikenan kuma ba sai mu yi zaman mu a nan ba, zan dawo nan din ma yaya, amma sai na ƙara kwana 2 tukunna mu ga abin da hali zai yi. Suka sake haɗa ido ta ce, kar ki damu yaya, ai kuma yanzu kun san inda nake, ga kuma lambar wayata nan, ko da wani lokaci za ku iya kira na. Bata ce komai ba ta dubi Baraka kamar wadda take neman tabbacin abin da Rabin ta faɗa. Ta kaɗa mata kai alamar haka ne. Ta matso ta ce, kada ki damu ya Shafa, Allah ba za mu sake yin komai ba sai mun yi magana da ke. Rabu ta ce, kin ga sai ranar 7 ma zan dawo na yi wa Babu Yalo gaisuwa. To Allah ya kyauta, to don Allah ki gaya wa yayin Munzali. Suka yi mata sallama ba don taso ba suka kama hanya. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma lokacin an fara watsewa, sannan abin ya duba Aliko ya ce, bari na je, insha Allah kafin magariba zan dawo. Ya riƙe a hannun da ya mika mishi suka yi musaba ya ce, babu damuwa, ka isar da gaisuwa ta. Sai da ya shiga sanar da Baba Yalwa ganin Momi da aka yi, sannan ya fito ya kama hanya. Su Sa'a da Sauda ma sai a nan suka ji labarin da yake duk suna gidan. Da yake yaran sun riga sun dawo, Salim ya ɗauka dan kai shi. Sai da Salim ya shiga ya masa iso, sannan ya Shafan ta buɗe falon baki ta ce ya shigo. Bayan ya zauna aka kawo mishi ruwa, sannan ya Shafan ta zauna suka gaisa. Ta sake yi mishi gaisuwa, bayan ya amsa ya dube ta ce, ba ta kusa ne Rabin na ji shiru? Tambayar da ya yi haushi ma ya bata, don haka nan ta gode wa Allah da suka tafi ma. Ta kula kamar har yanzu bai san yayi laifi ba, don magana yake kamar babu abin da ya faru. Ta ce, au, ai sun koma Jigawa ita da Baraka. Ya kalle ta da mamaki ya cire hular da take kansa ya ajiye a gefe ya ce, ikon Allah, wai dama can ta tafi wajen Baraka ko labari? Ta ce, wallahi kuwa mu ma sai yau da suka zo muka san tana can. Ya dan yi jim sannan ya dube ta ya ce, to yanzu sun tafi kenan? Eh.
Ai yanzu ma sun kusan isa Jigawa kam. Ya sake yin jim sannan ya miƙe yana yi mata sallama har ya kusa fita ya da ya zauna ya ce ya shafa. Ta amsa da mamaki a fuskarta. Nan Allah idan ma fushi ta yi ki taya ni ba ta haƙuri kafin na je. Kuma ina ba ku hakurin matsala irin wannan ba za ta sake faruwa ba insha Allah. Mu ai dama ba mu yi fushi ba abban Khalifa, duk lokacin da kuka daidaita mu ba mu da wata damuwa, Allah da ya kiyaye gaba. Amin insha Allah za mu daidaita har Jigawan ma zan je. Suka yi sallama, Salim ya tugo suka koma gidan makokin. Haka ya daure cikin yanayi na damuwa sai bayan isha'i sannan shi da yaran suka ɗauki Sauda da Zulaiha suka koma gida. Sai da ya huta ya gama abin da yake sannan ya fito ya shiga falon momi. Baba ƙarami ne da Ahmad a falo, sai Auta da yake zaune a dining table yana homework. Bayan sun yi mishi sanin da zuwa suka zauna. Jima haka dan ya dubi baba ya ce, baba kun ga momin ku lafiya take ko? Lafiya kalau take abba, yanzu muka gama waya da ita, ashe sun koma Jigawan ita da Anti Baraka. Haka antunku ta ce min da naje. Eh ai yanzu muka gama waya da ita ma. Ya zaro wayarsa daga aljihu ya mika baban ya ce yau wasu kamun lambar a nan, ni ma na kirawo ta. Sai da aka saka mishi lambar sannan ya musu sallama ya fice domin ya je ya kwanta. Da yake ya sau da sun gaji ita da yaran tunda suka ci abinci ta sa suka yi bacci sannan ita ma ta kwanta. Don haka shi kaɗai ne a ɗakinsa har 12 dare yana nan ya kasa bacci yana tunani. Yana tunani ya kira ta ne ko ya bari sai da safe. Yana so ya je Jigawan gobe, yana jin kunyar ya tafi ya bar su Aliko a wajen makokin babba. Ko ɗaya ma bai taɓa zaton Rabin za ta iya sake tafiya ba tare da ta tsaya sun haɗu ba. Allah ya sa dai ba Baraka ce take zige masa Rabin ba. Zai ga yadda za a yi dan kuwa babu wanda ya isa ya raba shi da Rabi. Da yake bacci barawo ne haka ya kwashe shi ba tare da ya shirya ba. Yanda suka kwana da walwala haka suka tashi da walwala saboda sun ga momi. Suna dawowa daga masallaci sallah asuba suka fara gyare-gyare. Nan tunda aka ce ba ga momi ba sai su yi sati ko shara ba su yi ba. Na haka a wajen duk yayi kura ga yana. Tsaf suka gyara kicin suka wanke komai sannan Salim ya dora musu ruwan shayi ya soya musu kwai. Suna gama cin abinci suka rabu, wasu ɗakin abban wanda shi ma yayi datti sosai. Wasu ɗakin momi da kuma ɗakin su. Kafin ƙarfe 8 an share an goge ɗakunan saura falo. Ahmad ya zauna akan kujerar dining table ya dube su duk suna zaune kowa da kayan aiki a hannu. Suna ɗan hutawa ya nuna ɗakin baki inda Zulaiha take. Ya ce saura ɗaki na ku gyara shi sai na canja mana katifa in ya so ni da kai. Yaya baba sai mu koma tunda mun cika wannan. Kuma wanda aka ba a ɗakin ta canja uwa. Suka tuntsire da dariya Ahmad ya ce ato aikin na ce wasu su koma ɗakin kuka ce a'a. To yanzu an ce Khalifa da Auta ne suka fara mikewa suka shiga ɗakin. Baba Karami ya dubi Madi ya ce ka cire labulayen falon ka hada da na ɗakunan ka ba Bala kafin mu dawo sai a wanke. In ya so gobe sai ku gyara ɗakin dan ni nan ƙarfe 11 zan kama hanya sai na je wajen momi sai na wuce Abuja. Nan ya miƙe ya fara aikin cire labulayen su kuma Ahmad da Baba suka koma ɗakin su don su fara shiryawa. Zuwa ƙarfe 9 sun gama duk sun shirya domin zuwa gidan makoki. Sai da suka kira momi suka gaisa sannan suka zauna jiran abban. Shi kuwa abban haka ya kwana yana juyi yana tunanin ta har aka yi salatu ba shi da tabbacin yayi bacci ko kuma ido biyu ya kwana. Ko da gari ya waye ma haka ya ci gaba da wasu wasi. Ya kira ta a waya ko kuma ya bari sai ya je Jigawan. Yau din kwana 2 kenan da rasuwa. Da wani ya mutu ba babba ba tabbas da yau din zai tafi Jigawan, to amma babba ne fa. Zaman makokin na kwana 3 babu yalwa ta ce a yi, kuma gobe Litinin shine kwana 3. Na haka yana ganin gara ya bari in aka tashi daga makokin gobe jibi Talata sai ya je. Yana ji ma Aliko zai ja su su je don ya san tana matuƙar ganin girman Aliko. Allah sarki babba, ya san da yana raye da ya sa baki in dai Rabi ce ba za ta iya yi mashi musu ba. Sai da ya share kwalla saboda tun yanzu ya fara kewar babban. Abokanan hulɗarsu ne suke ta zuwa gaisuwa daga ko'ina musamman shi da Aliko. Domin shi abba ma wasunsu daga cikin masu zuwar masa sun zata babban ne ya haife shi da yake lokacin da nashi mahaifin ya rasu bai riga ya tara dukiya da suna haka ba. Kwamishinoni da manyan 'yan siyasa waɗanda suka sani sai zuwa suke yi har da ma ministoci. A masu zuwar wa Aliko musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Haka da ya daure zuciyar shi yanke shawarar sai Talata ɗin zai je Jigawan. Wataƙila ma kafin nan ta dawo Kanan.
Ya miƙa hannun shi kan durowar gefen gadon da yake kwance, ya ɗauko wayar sai ya latsa ya duba lokaci, ƙarfe 7:10. Sai lokacin ya tuna ashe yau Lahadi babu kai yara makaranta. Yake kwance yana jiran Sauda ta tashe shi. Ya shiga cikin lambobin wayar da ya adana, wato contact, har ya zo kan lambar Rabin da Ahmad ya saka mishi jiya. Yana shirin danna mata kira sai kuma wata zuciya ta ce masa yanzu haka fa bacci take. Na haka sai ya fasa ya ajiye wayar da niyyar idan ya gama cin abincin safe zai kira wuta kafin nan ta tashi. Nan ya ci gaba da juyinsa akan gado sai wajen ƙarfe 8:30 da ya fara jin motsin su da wara a falo, sannan ya taso ya fito. Sauda tana kicin tana shirya abincin safe, su kuma suna wara suna na a falo suna wasan su. Yayin da Ummi da yake ita ce gwanar kallo tana zaune a gaban TV tana kallon cartoon. Nan ya zauna a wajen su yana musu hira. Bai daɗe da zama ba ta fito da kicin din da kayan abinci a hannunta ta jera akan dining. Ta dawo inda yake ta gaishe shi, bayan ya amsa ta koma kicin din. Ta rana Alhamis da suka yi faɗansu da Zulaiha take cika tana batsewa, amma yau fuskar tata da ɗan walwala. Ya so su yi magana rana Alhamis ɗin da daddare, amma sai shi kuma bai zauna ba. Juma'a kuma aka tashi da rasuwar babba. Ta dawo ta sake ajiye wasu kwanuka akan tebul ɗin, sannan ta ajiye wasu a ƙasan kan tayil inda yara suke cin abinci. Ta ce ga abincinka Abban Nawara. Ya taso ya kan tebul ɗin ta kuma zauna ta fara bawa yaran nasa abincin, ita ma tana cin nata. Jima haka ɗan ta duba abin ta ce ya ƙarin haƙuri kuma. Alhamdulillah, to Allah ya sa ya huta, amin. Suka ci gaba da cin abincin kafin ta gama da yaran shi har ya gama ya miƙe da kan tebur ɗin. Ya dube ta ya ce bari na je na shirya, to sai ka fito. Jima kaɗan ta gama ba su abincin ta tare ta kwashe kwanukan kafin ta dawo ta zauna mai yi mata wanke-wanke ta zo. Ta kwashi kayan wanke-wanken ta fitar da su famfon da yake bayan kicin ɗin Sauda. Nan da nan yaran suka bi ta suna murna. Sun riga sun saba haka za ta yi wanke-wanken suna mata surutu, don haka Sauda ɗin ta ƙyale su ta nufi ɗakin abban. Kafin ta gama shiga ɗakin ta ji Zulaiha ta buɗe ƙofar ɗaki ta fito, ta san kicin za ta je neman abinci. Ya ka suka koma tunda suka dambace to ba su haɗuwa. Ita Zulaiha kullum tana ɗaki sai ta tabbatar Sauda ba ta kicin sannan take zuwa ɗiban abincin. Sannan kuma ta daina taya ta kowane aiki, sai dai kawai idan ta ci abinci za ta wanke iya kwanukan da ta yi amfani da su ta gyara abin da ta bata. Da yake ma Juma'a da Asabar ba a gidan suka wuni ba, ita ma ba ta son shiga shirgin ta yanzu. Da haka ta shige ɗakin ta turo ƙofa. A zaune ta same shi a gefen gado yana waya da manaja. Bayan ya ajiye wayar ya dube ta ya ce ba za ku je gidan makokin ba ne yau? Ta karkata kai sannan ta bashi amsa, i gobe dai ma je insha Allah, yaran duk a takura suke wuni. Jiya haka babba ƙarami ya ta faman koke-koke wallahi. Haka ne, Allah ya kai mu goben. Suka yi shiru na ɗan lokaci ya miƙe nufi wardrobe don zaro kayan da zai sa ta ce na ji an ce an ga momin su Khalifa ko? Da farashi ya ji yana yar dariya ce i wallahi an ganta. Ko ta zo zan ce Jigawa ta tafi gidan kanwarta ta yi zamanta ta bar mu muna ta neman ta. Ya ajiye kayan da ya zaro ya juya wardrobe ɗin don ya ɗauko wani abin. Ta tabe baki ta ce Allah sarki, ai dai an wahalar da mutane. Bai ba ta amsa ba, don haka ita ma ta shiru. Ya gama saka kayan ya ɗauki agogo akan madubi ya fara kokawar ɗaura. Ta tashi daga inda take ta matsa ta karɓa agogon ta karasa ɗaura mishi. Bayan ta gama saka mishi ya zauna akan stool ɗin madubi. Ya buɗe durowa ta koma ta zauna a gefen gadon ta ce Abba Nawara. Ya bar abin da yake yi a cikin durowar ya juyo ya kalle ta ya ce na'am. Ni dai dan Allah ka raba ni da Zulaiha, gaskiya zamanta ba zai yiwu a nan ba. Ka nema mata a hostel ko kuma ta koma gidan wani. Kai ko wajen momi ne ma ta koma, amma ni dai ta bar min nan wajen. Nan ya bata rai dube ta ya ce a kwaɗan bai kare ba kenan. Ita ma ta sake bata rai. Ba haka ba ne, amma raini ya riga ya shiga tsakaninmu, ba zai yiwu ba a gaban yarana ta dinga yi min wani gani gani. A zai yiwu mana. Naga a gaban yaran kika zage kuka dambace, to sai me kuma dan tana miki gani gani a gaban su, ai haka kike so ko? Ni dai ba haka nace ba, dan Allah ka raba ni da ita kawai. Kin yi wauta Sauda, ban san lokacin da zaki girma ba wallahi. Yarinyar nan fa ke ce kike morarta, da kin bari kun zauna lafiya, girki, share-share da hidimar yara duk ita take taya ki. Ina jin kuma har aikenta kike yi. Gashi tana taya ki ɗauko yara daga makaranta, amma saboda abu ɗaya kika kasa haƙuri. Ai shi mutum kowaye shi in dai kana zaune da shi sai ka yi haƙuri, idan ba haka ba ba za ka ci ribar zama ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci ya juya ya ci gaba da duba abin da yake nema a cikin durowar.
Ta ce ni dai dan Allah na ce maka ta bar min gida. Sai dai kuma in dai ni ake yi wa kora da hali, to wannan kuma sai na san abin yi. Ya juyo ya fuskance ta, sai da ya kare wa fuskar ta kallo kamar mai nazarta wani abun, sannan ya ce, to yanzu ina kike so ta koma? Kin san dai ba zai yi ta dinga zuwa biyu ke daga Bici ba ko? Kuma ba zan kore ta ba, don ni ma da daɗi babu daɗi haka garin mahaifina ya riƙe ni saboda zumunci. Don haka babu yanda za a yi na tozarta zumunci. Abu ɗaya zan iya miki alkawari, idan aka gama zaman makoki, idan Aliko bai tafi da Baba Yalwa Lagos ba, zan ce ta koma can sai ki huta. Idan kuma ya tafi da ita Lagos, to haka za ku yi haƙuri, tunda saura kaɗan ta ƙarasa karatun sai ta koma gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.